Irin bala'e-bala'en da suke faruwa a cikin jirgin tawagar Amurka na ruwa na Abraham Lincoln, Allah ne kaɗai ya san su. Abubuwan sun yawa, ina gaya muku, sun yi muni. Sojoji sai sheƙe kansu suke yi, sojoji sai rigima suke yi da junansu da wuƙa. Sojoji sai Allah Allah suke a da su gida. Wato tunda aka fara yaƙin nan, lissafin da gwamnatin Amurka ba ta yi ba shine na haƙƙin sojojin nan, wa'annan tawagar sojojin nan da suke kan cikin wannan ruwan ɗin nan na Abraham Lincoln. Babban jirgin wanda daga cikin manyan jirage wanda Amurka take ji da shi. Jirgin nan tun lokacin da ya tafi, tun a wajen November last year, ma'aikatan da suke ciki rabansu da gida yanzu an tafi hanyar kusan shekara ɗaya yanzu ana muku magana. Wanda a ka'ida tun lokacin May ana cikin tsaka da yaƙin ne kamata a ce sun koma gida, amma saboda Isra'il ta takura Trump sai ya yi yaƙi da Iran, tun da suka fara yaƙin na mutanen nan aka dakatar da su, aka ce ba su koma gida ba, don haka sai sun tsaya sun ba da tsaro a tafkin Hormuz. Yanzu an dakatar da su, suna kusa da Hormuz. Ana samun labarai marasa daɗi. Wa'insu sun ce in an koma gida sai sun maka Trump a shari'a, wani suna sheƙe kansu, wani suna cewa su Allah tabarin wallahi su sun aje aikin su. Abin da ke wakana kenan. Ga toilet ya lallace, ga abubuwa babu isasshen makwanci, abubuwa da sun lallace saboda damage ɗin da Iran ta haifar da jirgin. Akwai abubuwa da dama wanda suna buƙatar su yi amma sun kasa yi. Irin suna cikin ƙunci, kun gani, suna cikin depression saboda abin ya musu yawa, abin ya musu yawa. Su ba yaƙi suka shirya yi ba, amma aka zo aka tilasta musu yaƙin dole. Gashi suna son su koma gida su haɗu da iyalansu, an ƙi ba su haɗin kai su koma gida, an ƙi amincewa, Isra'il ta ƙi amincewa sojojin Amurka su koma gida. Shine rahotannin da suke zuwa, akalla ana batun cewa sojoji kusan 5,000 yanzu haka suna a shirye suke su aje kansu, su aje aikin su. Akwai waɗanda ma a cikin sun sheƙe kansu, akwai waɗanda ma sun ce sun aje aikin shi ma gabaki ɗaya. Shine case ɗin da ke fama kenan yanzu haka. Su yanzu suna jin tsoron su mai da jirgin ya koma gida saboda abin ne zai zama international, kun gane, saboda sojoji da dama za su fito su yi magana. Wa'yansu ma a cikin sojojin ba a barin su yi magana da iyalan saboda cikin kunci da Iran ta sa su. Ka inna har yanzu fa ko ba a taɓa yin wata ƙasa da ta sa sojojin Amurka a cikin kunci ba a tarihin duniya kamar Jamhuriyar Musulunci. Allah, har yanzu ba a yi ba. Yanzu wannan shine halin da sojojin Amurka da suke ciki a cikin Gabas ta Tsakiya. Don haka mu taya su da addu'a.
Wai yau Trump ne yake ce ma Benjamin Netanyahu idan ba sai ya fita yaƙin Iran ba, Allah ya kona shi. Jama'a, Trump yake gaya ma Benjamin Netanyahu in ba sai ya fita daga wannan yaƙin ba, ba abin da ya haɗa shi da shi, Allah ya kona shi. Wa ya gaya maka Barna gabas take? Ka Iraniyawa gidan wuta wallahi. Ka tafi lesin nan kai yasa.
Jami'an gwamnatin Isra'ila da kuma hukumar leƙen asirin ta Mossad sun nuna matuƙar kaɗuwarsu biyo bayan saurin haɓaka da kuma dawo da asarorin da ƙasar Iran aka yi mata a cikin wannan rikici, tare da ƙara bunƙasa rundunonin tsaronta na soji cikin ƙanƙanin lokaci bayan fafata da ta gudana a farkon shekarar 2026 da muke ciki. Gwamnatin Isra'ila tare da ƙungiyar leƙen asirin ta Mossad sun kaɗi matuƙa biyo bayan saurin farfadowar guraren ƙera makamai da ƙarfin sojin ƙasar Iran bayan gabatar da fafatawa da ta gudana a cikin farkon shekarar 2026. Wani rahoto wanda kafar Jerusalem Post ta ƙasar Isra'ila ta fitar ta bayyana cewa waɗansu daga cikin manyan jami'an gudanarwar mulkin Isra'ila da kuma jami'an leƙen asirin na Mossad sun kaɗi matuƙa akan yadda ƙasar Iran ta yi saurin mai da ƙarfin sojinta da waɗansu daga cikin kayayyakinta da aka bayyana cewa sun ɓaci a cikin fafatawar da ta gudana farkon shekarar 2026. A cewar rahoton, jami'an gwamnati da kuma jami'an leƙen asiri sun kaɗi matuƙa akan yadda ƙasar Iran ta yi saurin farfadowa tare da mai da ƙarfin sojinta biyo bayan hare-haren da suka afku a cikin ƙasar. Jami'an sun bayyana cewa sun yi tsammanin ƙasar Iran za ta shafa tsawon waɗansu adadin shekaru kafin ƙasar ta gama farfadowa ko kuma ta sake ginawa ko kuma inganta ƙarfin sojinta. Sai dai abin da aka gani a baya-bayan nan ya sanya jami'an cikin shakku, inda suka bayyana cewa saurin farfadowar rundunonin sojin ƙasar Iran abu ne wanda bai kamata a yi sanya ko kuma a yi wasa da shi ba, inda suka bayyana cewa ya kamata a sanya idanu matuƙa akan yadda ƙasar Iran ke ƙara sake gina ƙarfin sojinta. Rahoton ya ƙara da cewa wannan farfadowa ta kasance wani abu muhimmi wanda za a sanya idanu a kansa, kasancewar ya ba da wani ma'auni a nan gaba lamarin da ƙasar Iran za ta ƙara samun kanta a ciki muddin sabbin matakin soji sai ƙara kutsowa zuwa cikin ƙasarta. Amma me yasa wannan rahoto yake da matuƙar muhimmanci ga jami'an leƙen asirin Isra'ila da kuma gwamnatin ƙasar? Idan har ƙasar Iran Ta iya dawo da ƙarfin sojinta cikin abin da bai gaza 'yan kwanaki ba. Hakan na nufin wannan al'amari ka iya shafar ƙididdiga a matakin ƙarfin soji da kuma tasirin dubaru tsakanin Isra'ila da kuma waɗansu ƙasashe ƙawayenta da ke makota. Wannan rahoto dai ya samo asali ƙarƙashin lura da kuma duba na waɗansu jami'an Isra'ila da kuma hukumar leƙen asirin nan ta Mossad, sai dai har zuwa yanzu ƙasar Iran bata fidda wani martani akan samuwar wannan rahoto ba. Abin da tambayar a halin yanzu shine, wannan saurin farfadowa na jami'ai da kuma rundunonin sojin ƙasar Iran na iya nuni da kuma alamta wani daidaiton ƙarfi a yankin Gabas Tsakiya, ko dai ya kasance wani abu ne wani jami'an na Isra'ila ya kasance su mai da kai a kansa? Me ra'ayinka?